Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin kace ke fatan kun sha ruwa lahiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa dubin dubatar mutane ne ke zanga-zangar adawa da kama jagoran 'yan hamayya kuma magajin garin birnin Istanbul na Turkiyya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kashe mata ma'aikata a haraba ofishinta da ke Gaza. A Najeriya, ƙasa da sa'o'i 24 da ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da Kantoma.
Kotun ƙoli ta ma furta cewa a yanzu fa babu gwamnati a jihar Rivers, sakamakon cewa gwamna ya rushe ginin majalisa, ya hana 'yan majalisa zama, kasafin kuɗi ya gagara.
To arewa maso yammacin Najeriya, dakarun rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma ne suka samu nasarar kuɓutar da gwamman mutane.
Wannan ayyukan ya fitar da jumlar mutane 101, sannan kuma 'yan ta'adda guda 10 su kuma aka kashe su. Sannan kuma akwai kayayyaki waɗanda su kuma 'yan ta'addan suka gudu suka bari.
To muna kuma tafe da rahoto na musamman kan yadda miliyoyin 'yan Najeriya ke shan wahala wajen samun abincin buɗe baki da na sahur a cikin wannan wata na Ramadan. Amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya. Dubin dubatar mutane ne ke zanga-zangar adawa da kama magajin garin birnin Istanbul na Turkiya Ekrem Imamoglu, wanda ake kallo a matsayin babban abokin hamayyar shugaba Erdogan. Dandazon mutane ne suka yi cincirindo a gaban babbar hedikwatar 'yan sandan ƙasar, suna rera waƙoƙin nuna goyon baya ga jagoran 'yan hamayyar. An haramta yin nau'in duk wata zanga-zanga a ƙasar tsawon kwana 4 yayin da 'yan sanda suka tarwatsa masu zanga-zangar. Shugaba Donald Trump ya dage cewa tattaunawar tsagaita wuta a Ukraine na tafiya yadda ya kamata bayan shafe kusan sa'a guda yana waya da shugaba Zelensky. Trump ya bayyana tattaunawar tasu da mai cike da nasara. Shugaban na Amurka ya ce yawancin tattaunawar tasu ta mayar da hankali ne kan wayar da ya da Putin a jiya Talata, wadda daga bisani shugaban na Rasha ya amince da dakatar da kai hare-hare a tashoshin makamashin Ukraine.
Americans have talked about this in both terms, whether it's
Wakilin BBC ya ce sai dai Amurkar ba ta bayani cikakke kan ko tashoshin makamashi da gine-gine ake nufi ko kuma guda ba, abin da yake da sarƙaƙiya. Lauyoyi da shugabannin hamayya a Najeriya sun kalubalanci matakin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers mai arzikin mai da ke kudancin ƙasar. Bayan kafa hujja da rikicin siyasar da ya turnike jihar, a jiya Talata Tinubu ya dakatar da gwamnan jihar da mataimakinsa da 'yan majalisar dokokin jihar tsawon wata 6. Ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA ta ce cire zaɓaɓɓen jami'in gwamnati abu ne da baya da hujja kuma tamkar hawan ƙawara ne ga dimokuraɗiyya. To labaran na zo muku ne daga nan BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kashe ɗaya daga cikin ma'aikacinta a harabar ofishinta da ke tsakiyar zirin Gaza. Majalisar ta kuma ce an kashe ma'aikacinta na biyu a Deir al-Balah. Sojojin Isra'ila dai sun musanta kai hare-haren.
Footage shows injured foreign workers, two still wearing blue.
Wakiliyar BBC kenan take cewa hotuna sun nuna yadda ma'aikatan bayar da agaji a fagen daga sanye da rigunan da ke ɗauke da tambarin majalisar suka isa asibiti a Deir al-Balah a cikin motar ɗaukar marasa lafiya. Shugaba Trump ya gargaɗi Iran kan ci gaba da tallafawa 'yan Huti na Yemen yayin da sojojin Amurka ke ci gaba da kai masa hare-hare. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Trump ya ce za su kawar da 'yan ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran. Trump ɗin ya kuma ce dole ne Iran ɗin ta dakatar da duk wani taimako da take ba 'yan hutun saboda a gama da su cikin sauri. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kashe ma'aikatanta biyu tare da jikkata wasu a harabar ofishinta da ke tsakiyar Gaza. Majalisar ta ce an kuma lalata gine-ginenta da ke kusa da asibitin Deir al-Balah, ta kuma ce tana gudanar da bincike kan lamarin. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Majalisar Ɗinkin Duniyar ta sanar da haka ne a daidai lokacin da Isra'ila ke musunta kai hari kan gina Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza. Sai dai kuma lamarin ya waƙa ne a lokacin da Isra'ila ke ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare ta sama da manyan bumabumai a yankin na Gaza. Lokacin da yake jawabi a taron manema labarai, Jorge Moreira da Silva, babban jami'in gudanarwa a ɓangaren tsare-tsare na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya tabbatar da kai harin yana cewa.
It's where we have our compound, our guest house, our premises in Gaza.
Wurin da muhallinmu yake, a nan ne muke da wurin saukar baƙi, muhallinmu a Gaza. Mun fahimci cewa an kai harin ne a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da kimanin ƙarfe 11:30 na safe.
Moreira da Silva ya kuma yi kira da a kare jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma samar da tsagaita wuta.
UN personnel and its premises must be protected by all sides. The civilian population
Dole ne kowane ɓangare ya kare ma'aikata da wuraren Majalisar Ɗinkin Duniya. Al'umma fararen hula sun dogara ne da taimakon Majalisar Ɗinkin Duniya domin rayuwa, sun dogara ne kacokan a kanta daidai wannan lokaci da tashin hankali ya ƙaru kuma ya taɓarɓarar da al'amura. Ina sake jaddada kiran Majalisar Ɗinkin Duniya na a samar da tsagaita wuta domin lamarin kai agajin ya gudana cikin sa'ida kuma a sako mutanen da ake garkuwa da su ba tare da wani sharaɗi ba.
Duk da haka, sojojin Isra'ila sun musanta kai wannan hari da ake cewa.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, ƙasa da sa'o'i 24 da ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da Vice Admiral Ibok Ete Ibas a matsayin sabon kantoma da zai ci gaba da tafiyar da jagorancin mulkin jihar. Wannan na faruwa ne jim kaɗan bayan da ministan shari'ar Najeriya ya kara matakin shugaban ƙasar, inda ya ce ya yi daidai da ra'ayin shi kansa gwamnan jihar ta Rivers. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
An gudanar da bikin rantsuwar ne a fadar shugaban Najeriya a yau Laraba bayan da shugaban ƙasar ya sanar da sunan Vice Admiral Ibok Ete Abbas a matsayin wanda zai zama kantoma mai rikon kwarya a jihar ta Rivers bayan dokar ta bacin da ya kakaba wa jihar, lamarin da ke nufin an dakatar da gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar dokokin jihar ta Rivers na tsawon watanni 6. Sabon kantoman ya shaida manema labarai cewa zai tabbatar da ya samar da haɗin kai tsakanin al'ummar jihar, musamman ma a irin wannan lokaci.
First of all, I think we know the circumstances that led to where we are here. And Mr. President made it very clear in his broadcast.
Da farko dai, ina jin mun san abin da ya kawo mu inda muke a yanzu, kuma shugaban ƙasa ya bayani karara a jawabinsa da aka watsa cewa idan lamari ya shafi tabbatar da doka da oda a jiha, to babban aikin da ke gabana shine yin aiki tare da masu ruwa da tsaki domin tabbatar da na samar da cikakken haɗin kai da zaman lafiya da tsaro ga al'ummar jihar Rivers da ma Najeriya baki ɗaya.
To ensure that we bring peace, order and security and stability to the people and government of Rivers State and Nigeria at large.
Ministan Shari'a kuma babban lauyan gwamnatin ƙasar Lateef Fagbemi ya kare wannan mataki da shugaba Tinubu ya ɗauka, inda ya ce da ba a yi haka ba akwai yiwuwar samun barkewar tashin hankali a jihar daga yau. Ga ma abin da mai magana da yawun shugaban Najeriya Abdulaziz Abdulaziz ke cewa game da haka.
Abin da ya kai ga shi shugaban ƙasa ya ɗauki wannan mataki da ya ɗauka a jihar Rivers, ana ta samun kikikaka tsakanin shi gwamna da kuma 'yan majalisa. Kotun ƙoli ta ma furta cewa a yanzu fa babu gwamnati a jihar Rivers sakamakon cewa gwamna ya rushe ginin majalisa, ya hana 'yan majalisa zama, kasafin kuɗi ya gagara. To duk wannan abubuwan da ya kamata a ce sun tafiyar da an samu tafiyar da gwamnati ta demokuraɗiyya kuma a kan bisa doron shari'a, kusan an samu matsala a kai, sun samu tangarɗa.
Da aka tambaye shi ko me yasa ba ɗauki matakin ladabtar da tsohon gwamnan jihar Rivers ko ministan babban birnin tarayyar Najeriya Nyesom Wike ba, wanda asali da shine gwamnan jihar Siminalayi Fubara ke jayayya, sai ya ce.
To kaga Wike ba dan majalisar jiha ba ne a Rivers, ba gwamna ba ne, ba mataimakin gwamna ba. Watakila in ma yana da wani laifi, ba abu ne waɗanda wanda yake a cikin kundin shari'a babu shi a cikin wanda aka kai ƙara, shi bai kai ƙara ba, shi ba a kai shi ƙara ba. Ana magana ne ta abin da yake kamar da shi Attorney General ya faɗa, wato abubuwan da suke a ƙasa ko kuma abin da shari'a ta gani. Abubuwan da shari'a ta gani shine matsalar da take tsakanin gwamna da 'yan majalisa, wanda shine ya kawo wannan dambarwar da ta kici ta cinyewa. So idan aka ce ana magana Wike, ana wata magana ne kuma ta daban ta abin siyasa, wanda kuma wannan wani abu ne daban wanda ba za ka iya cewa ɓangaren shari'a ne zai warware wannan abun ba. A dokance Wike baya cikin wannan abu.
A halin yanzu dai hankalin 'yan Najeriya ya karkata akan matakin da 'yan majalisar dokokin ƙasar za su ɗauka game da dokar ta bacin da shugaba Tinubu ya kakaba wa jihar. An dai ɗauki lokaci mai tsawo ana rikita-rikitar siyasa a jihar ta Rivers, lamarin da ya kai ga yunkurin tsege gwamnan da kuma rushe zauren majalisar dokokin jihar kafin zuwa jiya da yamma lokacin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da sanya wa jihar dokar ta ɓaci har na tsawon watanni 6. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga batun siyasa a Najeriya sai kuma na tsaro, inda dakarar rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma da ke ayyukan samar da tsaro a yankin arewa maso yammacin ƙasar suka samu nasarar kuɓutar da mutum 101 daga hannun 'yan bindiga tare da kashe 'yan bindiga 10 a wasu dazuka na jihohin Katsina da Zamfara. Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, jami'in kula da harkokin watsa labarai na rundunar haɗin gwiwar ta Operation Fansan Yamma, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Tsakanin ranar 17 da 18 na wannan wata na Maris, dakarunmu na rukuni na biyu na wannan runduna ta Operation Fansan Yamma sun gudanar da wasu ayyuka a jihohin Katsina da Zamfara, inda waɗannan ayyukan ya fitar da jumlar mutane 101, sannan kuma 'yan ta'adda guda 10 su kuma aka kashe su. Sannan kuma akwai kayayyaki waɗanda su kuma 'yan ta'addan suka gudu suka bari, kamar mashin da sauran kayayyakin da suke gudanar da ayyukansu.
To ya wannan al'amari ya auku?
Da farko dai kaga a kamar ɓangaren jihar Katsina, a dakarun wannan runduna sun gudanar da wasu ayyuka samame a maɓoyar 'yan ta'adda da ke kan tsaunukan Fawa da ke ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina. A sakamakon wannan aiki ya yi nasarar hallaka 'yan ta'adda guda uku, sannan kuma akwai mutum 84 waɗanda aka 'yanto su, wanda suka ƙunshi mazaje, mata da ƙananan yara. So duka dai waɗannan mutane da aka ceto su an miƙa su ga jami'an ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina.
To a jihar Zamfara fa?
A jihar Zamfara kuma dakarunmu sun samu bayanai dangane da yadda su 'yan ta'adda suke gudanar da ta'addancinsu a yankin Faru na ƙaramar hukumar Maradun da ke jihar Zamfara. So nan da nan dakarunmu suka kai samame wurin da suka samu wannan bayanan ganin 'yan ta'addan da aka yi. Aka yi musayar wuta inda bakwai daga cikin 'yan ta'addan aka kashe su, sannan kuma aka ceto mutane 17.
To su waɗannan mutane 17 da aka kuɓutar fa?
To waɗannan mutane 17 da aka kuɓutar a ɓangaren Zamfara sun fito ne daga ƙauyukan Tsibiri da Doka na ƙaramar hukumar Shinkafi. Su ma an miƙa su ga jami'an ƙaramar hukumar Shinkafi, inda suka kai su asibiti domin a duba lafiyarsu.
Ko jami'an naku sun samu nasarar karɓo su ko ƙwato su makamai?
Akwai makamai da aka ƙwato, akwai kuma mashin na da suke amfani da shi, shi ma an ƙwato shi.
To amma wannan nasarar da kake bayanin kun samu tana zuwa ne yayin da ake ta kukan cewar har yanzu dai ana fama da matsalar tsaron nan a waɗannan jihohi.
Eh to, amma dai gaskiya jami'anmu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, don a kowane lokaci jami'anmu suna ci gaba da gudanar da ayyuka, kuma jami'anmu suna amfani da bayanai da al'ummomi suke bamu domin mu ga cewa mun bi diddigin waɗannan al'amuran bayanai, kuma an samu an je an ceto mutanen da aka kama. Don haka muke kira ga al'umma da kada su gaji da ci gaba da bamu bayanan da ya kamata, kuma mu kuma da ikon Allah za mu ci gaba da bin diddigin waɗannan bayanan kuma mun ɗau mataki a kansu.
Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, jami'in kula da harkokin watsa labarai na rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma da ke ayyukan samar da tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 17 agogon Najeriya da Nijar. Rabi a tarin kace ke gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. A watan azumin Ramadan, abinda ɗimbin masu ƙaramin ƙarfi za su ci baya samuwa cikin sauƙi da kwanciyar hankali a wasu sassan Najeriya. Duk da yake Ramadan wata ne na ƙarin jin ƙai da rahama, amma abincin buɗe baki da na sahur kan zama babban jidali ga miliyoyin 'yan ƙasar. Hukumar samar da abinci ta duniya ta ce gwamman miliyoyin mutane ne ke fama da yunwa tun kafin a shiga watan azumi a Najeriya. To ko yaya rayuwa take ga irin waɗannan iyalai a lokacin Ramadan? Ga Zaharaddin Lawan da rahoto na musamman kan wannan batu da ya aiko mana daga Kano.
Shinkafa da wake ita muke ci yanzu, na baro za a daka min yaji mu sa ɗan mai mu ci. Mu gode wa Allah mu sha kunu, Allah saka.
Azumin watan Ramadan kan sanya mutum yin sha'awar abubuwan abinci da na sha kala-kala. To sai dai akwai ɗimbin mutane kamar Malama Amina Usman waɗanda ba su da sukunin samun koda ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi sha'awa don yin buɗe baki.
35.
Nan ɗaya ne daga cikin cibiyoyin da ake raba shinkafa da wake da kunu. Gwamman mata ne kaɗai a kan layi a wannan cibiya a unguwar Bacirawa a birnin Kano.
‘'Ya'yana biyar, mata huɗu, namiji ɗaya, gani ta shida, eh, mu biyar ‘'ya'yana, ni ta shida. Shine kullum yau mun zo wannan layi, mu zo mu karɓi lamba ƙarfe.